Kamar yadda mutane suke tambaya za su sa kuɗi a wannan. Wannan ba shi da wahala. Duk wanda ya iya sa kuɗi a Phoenix Contact lafiya lau zai iya sa a wannan, duk ɗaya ne. Idan ka zo kan nan, kamar yadda nake faɗa muku, sai ka zo ka taɓa "buy it now" ɗin nan kamar haka. So kar ka ɓata lokaci wajen sa kuɗi a wannan saboda sabo ne. A jiya jiyan nan na yi rajista. So amma na samu kuɗi sama da 13,000, ina gaya muku wallahi, a cikin wannan platform ɗin. So sai ka zo ka taɓa kan nan recharging ɗin nan kamar haka. Lafiya lau zai kai ka cikin wani website na zai baka account number da sauran bayanai da narration code. Kai tsaye sai ka tura kuɗin. Kana tura, lafiya lau za ka ga sun abun nan. Wannan za ka yi copy ɗin account number. Wannan sunan bankin ne, TagPay. A TagPay shi kuma wannan su ne sunan bankin. Sun ma canja yanayin abun nan ɗinsu, ba kamar na ɗazu da na yi bidiyo a kai ba. So anyhow dai za ka yi copy ɗin wannan number. Wannan kuma shine sunan bankin, wannan kuma shine sunan account name ɗin da za ka tura. So in ka tura, sai ka taɓa "I have made the payment" ɗin, lafiya lau. Za ka coins ɗin naka ya hau lafiya lau. So yanzu kuma in ka sa, za ka lafiya lau kuɗin naka, coins ɗin naka ya hau nan. So sai kuma yadda zan nuna muku yadda za ku yi withdraw lafiya lau. So minimum withdraw nasu shine ₦1,000. So yanzu zan gwada yin withdraw mu gani. Duk da cewa wani abokina ya withdraw lafiya lau ya ga sun shigo, amma zan jarraba an gani. Zai na to na taɓa alamar withdraw, amma ka tabbatar kayan binding ɗin bank card naka, wato bayanan ka na banki. So sai ka zo ka taɓa withdraw ɗin nan kamar haka. So okay, sai mu zo mu taɓa alamar withdraw kamar haka. Sun ka taɓa, bari mu sa amount mu gani, 1,300. Okay, so zan taɓa withdraw lafiya lau kamar haka. So yanzu bara mu gani, lafiya lau instantly kuɗin naka ko minti 5 ba za su yi ba. Dan ɗazu na ga wani ya withdraw lafiya lau wala sun shigo. Kun gan shi nan, gashin yana processing. To wannan ita ce hanyar da za a yi recharging kuma a yi withdraw a cikin wannan platform ɗin. Saboda haka ɗan uwa, gaskiya kar ka ɓata lokaci wajen sa kuɗi a wannan, domin bai wani daɗe sosai ba. So kuma yanayin kuɗin da ka sa, yanayin abin da za ka samu, kada ka manta.